Jama'a barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai cikin ire-iren auren Hausawa, yau za mu yi dubi ne da auren siliki. Auren siliki akan kira sa da auren silikiti. Aure ne na jinin sarauta. A irin wannan aure akan sami mai yiwuwa ya kasance ɗan sarki ya auri 'yar sarki, wato ɗan sarkin wani yanki ya auri 'yar sarkin wani yankin. Kenan kamar a ɗauki masarauta sukutum a ce masarautar Kano da masarautar Zazzau, a samu auratayya tsakanin 'ya'yan waɗannan masarauta. Kenan aƙalla auren siliki aure ne da ke wakana a tsakankanin jinin sarauta, ya kasance 'ya'yan dukkansu suna da jinin sarauta a jikinsu. Wannan shi ne auren siliki, ko ɗan waziri da 'yar waziri, wato wazirin masarauta daban-daban, ko kuma a ce 'ya'yan fadawa na wata masarautar da kuma na fadawan wata masarautar daban. Ya kasance dai akwai jinin sarauta a tare da su, to irin wannan auren shi ake kira auren siliki. Jama'a barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai muna tattaunawa ne a cikin ire-iren auren Hausawa. Batunmu na yau shi ne auren siliki. Akan kira sa da auren silikiti. Auren siliki aure ne na jinin sarauta, ma'ana 'ya'yan kan kasance daga wata masarauta ce ta musamman suka amincewa juna domin su gudanar da zamantakewa ta aure a tsakaninsu. 'Ya'yan wata masarautar maza kan nemi auren 'ya'yan wata masarautar mata a yayin da dukkansu ke tunƙaho da cewa akwai jinin sarauta tattare da su, ko kuma a masarauta guda ya kasance cewa tsakanin ƙila ɗan sarki da 'yar waziri, ko kuma ɗan waziri da 'yar sarki a cikin masarautar. Duk ko ma ta yaya ya kasance, tabbas akan fahimci cewa ko akan ga ƙarara cewa akwai nau'i na sarauta tattare da irin waɗannan mutanen. Za a ga cewa an gudanar da biki ta ƙasaita mai alaƙa kai tsaye da yanayin tsarin bukukuwan da ke wakana a masarauta. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.